Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Allah sarki, wallahi idan kana da saurin kuka zai wahala baka zubar wa wannan tsohon sojan kuka ba idan har ka saurari wannan jawabin nasa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san yadda masu garkuwa da mutane suka kama Janar Rabe da matarsa. Sai dai Janar Rabe tuni ya riga mu gidan gaskiya. Inda a jiya ne, idan ba ku manta ba, sojoji suka yi nasarar ƙwato matar Raben daga hannun nasu, inda a yanzu tana asibiti tana karɓar magunguna, inda wasu jama'a da dama ke cewa zai wahala ta rayu. Inda a cikin jawabin tsohon sojan nan, cikin kuka da shashsheƙa yake jawabin yadda suka yi aikin soja, amma yanzu a ce soja ne zai shiga irin wannan yanayin, wai ɗan uwansa soja ya kasa fitar da shi, inda ya fashe da kuka, sannan ya bayyana cewa lallai akwai gyara a ƙasar nan sosai. Bara kuma mu sa muku jawabin nasa, wanda idan har kana da saurin kuka zai wahala baka zubar da hawaye ba. Muna addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zaluncin. Duk wanda ke da hannu a ciki, Allah kai mana maganinsa. Ku saurari jawabin nasa ku ji kafin rasuwar tasa.
Mu muka yi wahala da duk wani tsohon soja da ka sani, sai in lissafa ma tun daga wane ne su Murtala, su wane ne Murtala, ko ga mu gashi a daji, in ya ce biyar nan, biyar nan, sai mun je wa bam 25 kana a ce advance. Sunana Abdulmumini, am ex soja, kuma mutum ne wanda ya service ɗin ƙasa as a soja. I join army 1967 11 11. So kuma mu muka yi duk wata gwagwarmaya a zamanin yaƙin Biafra. Finally, ban daɗe ba in army, Nigerian Army ta kawo cewa ga duwe ɗin da za a tura sojoji Government College. Daga Government College ta nan dai na samu na ritaya lokacin yana da shekara 13 da wasu watanni, amma ina makaranta sama da shekara 2 da wani abu, kuma ina aiki in Nigerian Army, ina ansa salary 311 Squadron a Enugu. Finally, da lokacin da na zai fita kuma sai aka gani ai shekara 13 din ne, saboda fa din an je an ɓoye shi an aje. Final, wani dan gratuity do lokacin gratuity nawa ne, abinda aka bani 2,400 da sisi shikenan. Wannan kuɗi a yanzu kaga ko kuɗin cefanen gidan oga bai isa ba, bari ni kaina nan. Haka muka bar soja. Kuma na isa entitled in anshi pensioner, har yau pension ban ansa ba. Ina da abokai wasu wanda suna da godfather da sauransu, duk sun samu, wasu sun mutu ba su samu ba. Akwai wanda muka yi ta isa ɗin neman wannan abu bai samu ba, shi ma har ya mutu har ya bar ne, har yau kuma ba mu samu wannan abun ba. Very good. So sai na gode ma Allah da Allah ya ban mu a raye, muna lahiya, muna cikin lahiya, da wasu abubuwa ke ta faruwa yau in Najeriya, wanda yake kusan in ce duk duniya, ba Afirka ba, duk duniya ta san da sojan Najeriya. Sai aka wayi gari yau Nigerian Army ta zama, mu kira ta civilian ne ko me za mu kira ta? Ni da nake current service, ina matsayin janar ko wani lieutenant colonel ko colonel, dan uwana captain ko major ya samu wani problem, ba ni da feeling pain a jikina da zan je in taimaka mai ko kuma in kai kuka.
Haƙuri, lokaci ne, ya haƙuri, lokaci ne, ya haƙuri. Bayananka zai taimaki ƙasa baki ɗaya, kuma ita kanta rundunar sojoji. Ka duba wannan zai amfane ka a yi haƙuri.
Alhamdulillahi, wanda suke a raye, manyan ofisoshinmu da sauransu da odaran, kowa yana gani, kowa yana gani. Kuma kamar yadda na ƙara faɗi ce, duk duniya kowa ya riga san sojan Najeriya, we can do anything and we can do something.
Amma yau an waye gari sojan Najeriya wai civilian ne wanda bai san in na kwance rifle na ce ya haɗa min ita ko in cire wani abu daga cikin bindiga in ce me sunan wannan, bai san shi ba. Wai shi zai tare janar ko wani soja ya kora daji. Ni da nake zaune ina nan ina service ɗin ƙasa, ni ma wanda ya zamba sojan nan fa, shin me ya faru da ɗan uwana? Why can't ba za mu zara ido ba mu samu in ma akwai wani a gaban mu mu nuna mai kishi na zaman ƙasar nan? Shin duk wani mutum wanda yake mai wata babbar riga ya san cewa Nigerian Army ita ta kawo mana zaman lahiya in Najeriya. Ƙarya mutum yake yi wallahi. A yau in ba sojan Najeriya, yanda ɗan Najeriya yana son iron hand. Mutum ne wanda yake son iron hand, da ka riƙe shi ya fara wayo wayo, kuma ga tsoron mutuwa, da ka taɓo shi zai ce, "Tsaya ranka zan faɗi gaskiya." To amma yau an waye gari wai soja ya zama to wace balbela ne ko wani farar hula ne za mu kira kanmu? Daga janarwa ne an kashe wani, an ɗauki wancan, an yanka, an ku riƙa kallon wulakanci da suke da matan mutane da 'ya'yan jama'a. A same ka har gida, wai kana tsaye ma za a ce za a yi zina da ɗiyarka ko matarka. Ni a matsayina na wanda na service ɗin ƙasa a su soja, to amma very sorry, jin tsoron Allah, ka tuna da cewa Allah nan, Allah yana nan kuma yana kallon kowa. Kamar yadda ta faru da ni, ta faru da A da B, za ta faru da kai. Soja dai dole ya gwan libe, dole ka bar wannan aikin. Kuma wande wande ai za ka yi tahiya, kar ka damu kana tashi bai iya. Allah yana kallon kowa. Can wani bala'in yana iya faɗa ma wanda ba 'yan kidnapping ɗin ba. Yanzu shi wannan da kwanan nan ta ware da shi just kaga ba muna fata ba ne, Ubangiji Allah ji kanshi. Amma ai timing ɗin da yake current uniform yana lahiya lau, yana daga cikin wanda zai ce a bari a yi ko ya kai shawara a ɗauki shawarar shi. To amma ka gani ina, time is against, ba a yi ba. Mu muke advance, mu ne one division, mu muka yi yaƙin. In tura gawar ɗan uwana in kwanta sama da kwana ɗaya biyu kana a wuce gobe haka har yaƙi ya ƙare, ban taɓa ja da baya ba. Rauni kuma ban yi rauni ba, ɗan raunuka an samu raunuka, Allah ya tsare dai ba karyewar ƙashi ko kuma wani abu, amma rauni an ji jiki. Amma yau da ka zo kana surutu kai tsohon soja ne, za ce rabu da ɗan iska, ko gadi ka bashi zai zo ya dame ka nan wurin nan. Amma da ta tashi sai ka ji an fara ina sojoji, ina kaza kaza, ina wane ne. To na gode, alhamdulillahi. Yanzu dai abin da nake magana a kan shi shine current time. Yanzu abin da nake son su wanda suke yanzu manya-manyan namu wanda yake za su buɗe ido ko su magana da kowane ne, to yanzu ne ya kamata idan su shine eye, su tashi su taimaka ma 'yan uwansu, su taimaka ma al'ummar Najeriya, don time is too against. Don wannan abun yanda ya faru da Mr. A zai faru da Mr. B. Su ɗin nan su tashi tsaye su nuna concern da cewa a abin da ya faru da wannan mutumin wakila wanda zai faru da ni. To abin da muke fata, Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen abin. Alhamdulillahi.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin nasa. Da wannan muke addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitinar da take cikin arewacin Najeriya. Shin me za ku ce akan wannan jawabin nasa, kuma wane shawara kuke gani za ku bayar kuma dangane da wannan abin da ke faruwa a arewa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.